Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Haka yake sa za ga mutane da yawa suna ta amfani da wayar su, amma kuma ko da su ɗaya ba sa tuna da abin da ya danganci addinin su ko kuma na karanta Qur'ani ko na azkar. A darasin mu na yau shine zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu wanda aka yi amfani da su, kuma insha Allah ko da a ce 'yan sakanni ne zaka iya taimakon rayuwarka baki ɗaya abin da ya danganci Qur'ani. Akwai haƙuri, bidiyon maybe zai iya yin tsayi. Ya dole ne dukkan wani abu da ya danganci application ɗin zan fito da shi ɗaya bayan ɗaya, saboda misali ko da a ce kai baka so, wani yana so ya kalli dukkan bidiyon ba. Na farko, lokacin za ga kowane lokaci da ka ɗauki wayarka shine burin ka kawo wani social media, WhatsApp, Instagram ko kuma YouTube ko kuma Facebook haka. Amma kuma idan ka tashi fita, ko da a ce Ƙur'anin ne baka iya buɗewa ba. Ga wanda suke da wannan ƙoƙarin, in dai suna chatting ɗin za ga sun kunna Ƙur'ani a gefen su ko kuma a cikin waya suna saurara. To wannan alhamdulillahi, kaga sun san abin da suke yi. Waɗansu kuma gaba ɗaya ko da a ce sauraron ma ko in ce kunna ma ba sa yi, za su iya cewa a wajen ana surutu. To a shawarar da zan baka shine, yanzu misali ko da a ce ka yi awa 2 akan WhatsApp ɗin naka ko akan Facebook naka, da zarar kana ƙoƙarin fita daga cikin wayar taka, ka kashe ka je ka wani abun ko kuma ka huta. To bayan ka fita daga WhatsApp ɗin, kawai zaka shiga cikin application ɗin da ake karanta Ƙur'ani. Kawai shiga zaka yi, kana shiga sai ka bar wayar taka a cikin wannan Ƙur'anin ko in ce wannan Ƙur'anin naka a buɗe, ko da wayar ta shiga security. To da zarar ka dawo kana so ka yi amfani da wayar taka, ko da ka manta, kana buɗewa za ga wannan Ƙur'anin. Ko yaya ne dai, in dai ka haɗa ido da wannan Ƙur'anin, alhamdulillah za ka ɗan samu wani lada na yankin abin da ya danganci wannan Ƙur'anin. Sannan hanya ta biyu kuma zan nuna mana wani application mai matuƙar amfani abin da ya danganci Ƙur'ani. Za ga mutane da yawa suna so su yi amfani da Ƙur'anin su, amma kuma akwai Ƙur'anin da za ga iya karantawa ne, sannan kuma mutum idan yana tafiya a mota zai iya cewa ba zai iya karanta Ƙur'anin ba, sannan kuma ba zai iya saurara ba saboda akwai surutu da yawa. Wanda yasa ba zai iya karanta Ƙur'anin ba saboda dole sai ya sa hannunsa ya janyo ɗayan fejin ko kuma ya janyo fejin da yake a gaba sannan ya yi karatu. Wannan application na Ƙur'ani zan nuna muku wanda aka iya kunna shi, shi application ɗin da kansa zai rinƙa tafiya yanda kake so, fejin ya rinƙa zuwa ko ayoyin su rinƙa zuwa. To da zarar misali kana tafiya a mota ko kuma kana wani aikin, zaka iya danna wannan abun sai ka saita iya yanda kake so wannan application ɗin ya rinƙa buɗewa dukkan wani feji na Ƙur'ani, ya buɗo ma dukkan wani ayoyi na Ƙur'ani, sannan zaka iya karanta ko ya ne. Bayan nan kuma shi wannan application ɗin zaka iya sauraron Ƙur'ani. Bayan nan kuma idan misali kana so ka haddace wata sura, shi wannan application ɗin bayan ka buɗe sura zaka iya karanta ta, sannan kuma za a iya yin quiz, bi ma'ana tambayoyi kenan. Za su iya baka rabin aya sai ka ƙarasa, ko kuma bayan sun baka rabin aya bayan sun nuno ma sai ka taɓa harafin da yake a gaba a wannan ayar. Akwai abubuwa da yawa wanda zai ba su baka salon yadda aka haddace Ƙur'ani, sannan kuma akwai waɗanda za ga idan suna karatun Ƙur'ani za su iya cewa akwai ayoyin da suke musu mutashabihat, bi ma'ana musu kamanceceniya da juna. Wannan application ɗin zai waye ma dukkan waɗansu ayoyi wanda suke kamanceceniya da juna baki ɗaya wanda aka iya haddace su. Nan kuma akwai abubuwa da yawa daidai abin da ya danganci wannan Ƙur'ani. Ya kamata a ce ka tsaya ka ɗauko wannan application ɗin. Za ga a wayoyinmu akwai application kala daban-daban na waƙoƙi ko in ce na mawaƙa. Wannan wani lokacin ma za ga a wayoyin namu akwai hanyar da mu iya kallon ball ko kuma hanyar da mu iya kallon wani labarai ko kuma yadda mu koyi girke-girke a cikin application ɗin. Amma kuma ko da a ce sau ɗaya ba ka taɓa ganin wani application ne ya danganci Ƙur'ani ko addinin Musulunci wanda zai taimaka rayuwarka baki ɗaya ba. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ka taɓa mana alamar subscribe, sannan kai sharing ɗin bidiyon ga dukkanin al'ummar musulmi domin su amfana da wannan, koda a ce da harafi ɗayan abin da na faɗa. Sannan kuma idan kai share ɗinsa, na tabbata kai ma ka samu ladan wannan wanda ya share ɗin nasa. Saboda haka na gode. Sannan kuma akwai YouTube channel ɗina mai suna KK Tech Tube 2, za ku ganta a ƙasan channel ɗina. Sannan kuma ku iya searching ɗinta a cikin YouTube ɗin. Bayan kun yi searching ɗinta za ku ganta. To ita wannan channel ɗin akwai wani bawan Allah abokina yana koyar da abin da ya danganci addinin Musulunci. Ya kamata a ce kun garza kun je kun subscribe ɗin KK Tech Tube 2. Bayan nan kawai sai ku taɓa subscribing, sai ku mana share ɗin bidiyon da suke ciki. Ba cika ku zan yi da surutu ba, za mu shiga Play Store, zan nuna muku sunan application ɗin, sannan kuma zan ajiye muku link ɗin application ɗin wajen description da wajen comment. Farko Bayan ka shiga Play Store, akwai Ƙur'anai da yawa, ko in ce akwai application da yawa wanda za ka iya ɗaukowa, amma ni wanda zan yi bayani shine za ka gan shi Al-Qur'an Al-Karim. Za ga wanda suka yi download ɗin shi sun fi mutum miliyan 10. Bayan nan kuma a cikin wanda suka yi review ɗin nan za ka iya ganin sunana, saboda a yau na review, saboda ina so ne duk wanda yake so ya download ya ɗauko application ɗin daidai. Kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin, sannan kuma ga sunana na yi review, bayan nan na ba da star application ɗin. To bayan ka ɗauko application ɗin, kawai sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar yadda kuke gani nan, saboda ina karanta application ɗin shi yasa ya nuno min haka. To kawai directly zan fito, ko in ce zan taɓa no. To haka shine kan yadda application ɗin yake, asalin application ɗin. Farko kafin mu shiga wata sura ko in ce wata aya wadda za mu karanta, abin da za mu yi shine za ku yi la'akari da waɗansu rubuce-rubuce a nan. Akwai suras, akwai ajza, akwai subject, sannan kuma akwai mutashabihat. Yanzu misali idan kana so karanta Qur'anin ko kuma kana so application ya karanta ma Qur'anin, shine aka bar shi a sura nan, sai ka taɓa surar da kake so ka shiga ka karanta, ko kuma application ya karanta ma, ko kuma a yi ma wannan tambayoyin da na faɗa na quiz kenan akan sura ɗin. Bayan nan kana so ka samu waɗansu ajza, abin da ya danganci waɗansu yankuna na cikin Qur'anin, kana so ka karanta shi, kawai directly ka taɓa ajza ɗin. Kana taɓa ajza za ga ya fito ma da haka. To a nan za ka zaɓi ina kake so ka kunna ko ina kake so ka buɗe. Za ga juza 18, juza 17, bi ma'ana juz'i na 19, juz'i na 18, juz'i na 20, nan kuma da hizbi da sauransu a nan. To duk wanda ka taɓa za ga ya buɗe ma. Bayan zai tambaye ka, bayan ka taɓa zai tambaye ka ta yaya kake so ka karanta wannan hizbi ɗin ko in ce juz'i ɗin. Normal a nan idan muka je buɗe waccan Ƙur'anin zai nuno ma nan. To a nan kawai sai ka zaɓi scroll ko kuma paging ɗin nan. To a nan zan yi cancel saboda idan na je sura ɗin can, bayanin sura ɗin duk da same irin abin da ya nuno mana nan shi zai nuno mana. To bayan nan za ga subject, bi ma'ana za ga abin da surar ta karantar, abin da surar take koyarwa a cikin dukkan surorin Ƙur'anin. A nan za ka taɓa subject ɗin. Kana taɓa subject a nan, kamar da kuke gani za ga Fatiha, sannan kuma za ga adadin ayatiha, bi ma'ana ayoyinta guda nawa ne, a nan za ga a gefe an faɗa. Bayan kuma kana taɓa kan surar za ga bayanai akan surar sun buɗe, sannan kuma da dukkan abin da ya danganci surar. Bayan nan kuma idan ka iya zuwa Baƙara, shi ma nan ka taɓa ka buɗe. A nan za ka iya ganin dukkan abubuwan da wannan ayar ta ƙunsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Dukkan ayoyin da suke Ƙur'ani za ka gansu a nan. Bayan nan za ga adadin ayatiha a nan a gefen ta kamar yadda nuna muku a Fatiha. Bayan nan ka taɓa za ga abubuwan da Ƙur'anin ko in ce abubuwan da surar take koyarwa. Bayan nan mutashabihat shine akwai ayoyin da za ga kamanceceniya, ko da a ce mutum yana hadda Ƙur'ani za ga wani lokacin in ya zo aya kaza za ga ya sai ya koma sura kaza, saboda ayar sura kaza ta yi kama da ayar sura kaza. To abin da aka kawai sai ka taɓa mutashabihat ɗin nan. Kana taɓawa za gansu a nan, za ga rubutu na farko, za ga aya ta farko: wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum. To normal a nan za ga sun faɗa ma ayar, amma da zarar ka taɓa za ga ta buɗe ma ayoyin da suka yi kamanceceniya da juna. Sannan kuma za ga a nan sun faɗa ma surar. Bayan a ƙasa za ga again ya ƙara nuna ma wata ayar: wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu an yutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Za su faɗa ma surorin da kuma ayoyin da suka kamanceceniya. Wannan ayoyin sun yi kamanceceniya da ayar suratul Nisa'i da kuma ayatul suratul Ma'ida. Normal a nan kana zuwa mutashabiha zaka iya ganin ayoyi kala daban-daban wanda suka kamanceceniya gaba ɗaya a cikin Qur'ani. Da zarar ka taɓa, kana taɓa za ga waɗannan ayoyin da kuma sunan surorin su kuma adadin ayoyin da suke kamanceceniya kamar yadda kuke gani. To wannan shine mutashabiha da kuma subject da kuma ajaza da sura. To yanzu normal za mu koma cikin sura ɗinmu. Na gama bayani abin da ya danganci abin waɗannan rubutun da gefe. Da ba tare da ka buɗe wata sura ba, a nan za ga sunan surar, sannan kuma a tsakiya za ga Saudiya. Yanzu misali Al-Fatiha, za ga suratul Fatiha, sannan kuma a tsakiya za ga hoton Ka'aba. Ma'ana a nan yana nufi akan cewa wannan Fatiha ɗin an saukar da ita a Makka ne saboda Ka'aba a Makka take. Sannan kuma Baƙara, za ga Baƙara, sannan kuma ga hoton masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana wannan sura ɗin an saukar da ita a Madina ne. To wannan misali idan kana so ka nemo wata ayar ko wata sura ka karanta sannan kuma ka haddace surar, kawai zaka iya nemo surar. Yanzu misali za mu taɓa kowane irin sura haka. Bayan ka taɓa, directly zai buɗe ma, zai tambaye ka ta ya kake so Ka buɗe wannan surar. Bi ma'ana yanzu misali za ga kamar yadda na faɗa muku, za ga wani lokacin mutum yana aiki ko kuma yana tafiya a cikin mota, to ba ta yadda zai rinƙa miƙo hannunsa yana taɓa next page ko kuma yana jan screen ɗinsa domin idan ya gama karatun wannan surar, wannan surar ta ƙara buɗewa. To a nan abin da aka yi kawai, za ga rubutu na farko, za ga scrolling, sai ka taɓa shi ne zai rinƙa baka dama ya rinƙa kawo ma dukkan wata aya da kake so adadin yadda kake so. Kuma misali kawai sai ka taɓa scrolling. Idan kuma kana so ka amfani da page page ne, sai ka zo ƙasa za ga paging ɗin nan, sai ka amfani da shi. Sannan kuma za ga Alƙur'an TV, bi ma'ana idan ka buɗe suran nan da ka taɓa za ka iya ganin ta a TV, sannan kuma malami zai iya karanta ma. Yanzu misali za mu yi amfani da scrolling saboda shi na fara cewa zan fara koyawa. Misali sai ka taɓa scrolling, rubutu na farko, bayan nan kuma sai ka taɓa choose ɗin nan. Bayan ka taɓa choose shine application ɗin ko in ce surar za ta buɗe ma haka. Kamar yadda kuke gani na buɗe suratul Ma'un ne. Sai dai surar da yake tana da ɗan ƙanƙanta haka, ba ta da yawan ayoyi, to ba lallai in yi muku bayanin yadda ku fahimta ba. Kawai zan je in nemo surar da take da manyan ayoyi haka. Misali zan koma Baƙara. Bayan nan kawai zan taɓa scroll ɗin nan, bayan nan zan taɓa choose ɗin nan. Misali bayan surar ta buɗe ma kamar yadda kuke gani, normal zaka iya karatun Ƙur'anin a haka. Yanzu misali in kana so shi wannan fejin ya rinƙa tafiya a haka misali a hankali, to a nan gefe za ga wata alama ta fito ma kamar ta volume haka, sai ka sa hannunka sai ka janyo haka. Kana janyowa za ga shi wannan Ƙur'ani yana tafiya a hankali a hankali. Idan haka yayi ma kana tafiya kana karanta yayi ma, idan kuma bai ma za ka iya janyowa. Duk yanayin janyo shi da kai, yanayin saurin da Ƙur'anin zai yi kamar yadda kuke gani. Idan ka je ƙarshe ma za ga Ƙur'anin yana sauri haka kamar yadda kuke gani. Kaga na kai shi ƙarshe amma ga Ƙur'anin yana sauri haka. To a nan normal ya danganta da yadda kake so ka karanta Ƙur'anin. Misali kana tafiya ka iya janyo shi, bar shi iya daidai yadda kake so ka karanta Ƙur'anin kamar yadda kuke gani, ba tare da ka taɓa screen ɗin wayar ba Ƙur'anin zai rinƙa yin sama yana sama. Amma misali idan yana yi ma sauri ma ka iya riƙe shi haka sai ka karanta sai ka saki. To haka zai ka rinƙa karanta. Bayan nan misali idan kana so ka maida kalar rubutun, idan kana karanta Ƙur'ani da rana kana so shi wannan application ya koma baƙi, a nan gefe za ga alamar option ɗigo-ɗigo guda uku kenan, to sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan, zai nuno ma abubuwa da dama abin da suka danganci wannan sura ɗin. To yanzu misali a nan dai normal za ka iya tsayawa ka karanta, a nan ne kuma za su iya baka quiz misali ta yadda za ka haddace wannan surar, sannan kuma ta yadda za ka iya rubuta wannan surar. Normal yanzu abin da zan fara nuna mana shine yadda ka maida wannan Ƙur'anin ya koma baƙi. Idan ka zo ƙasa za ka turn night reading mode on ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa wannan Ƙur'anin zai koma baƙi ba kamar ɗazu yadda ya koma fari ba. Shi ma directly ka iya janyowa ka ci gaba da karanta, ko da ace kana cikin rana ka iya karanta wannan Ƙur'anin. Bayan nan misali in kana so bayan ka haddace surar kana so ka rubuta surar da hannunka, to directly shi ma ka taɓa wannan option ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa option ɗin sai ka zo can ƙasa za ga memorization by typing, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa zai tambaye ka ta wani adadi kake so su tambaye ka ta wannan rubutun. Bi ma'ana first stage ya fi sauƙi akan second stage akan tambayoyin da za su yi ma da kuma yadda su ce ka rubuta, sai ka taɓa second stage ɗin. Bayan ka taɓa directly sai ka bari ya buɗe. Bayan ya buɗe zai nuno ma nan. Bayan ya buɗe ma nan za ga sun nuno ma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, saboda Suratul Baqara muka taɓa. To directly a nan sai ka rubuta ayar da take a gaba. To normal a nan za ka yi rubutun da kake so ka rubuta, sannan har ka haddace wannan ayar. Bayan nan idan kana so su yi ma quiz ɗin wannan sura ɗin, shi ma ka ƙara taɓa wajen option ɗin nan. Bayan ka taɓa za ka je can ƙasa, ƙasan inda ka fara taɓa wajen typing ɗin nan za ga memorization by quiz, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shi ma zai tambaye ka ta ina kake so ko kuma ta ya kake so su yi ma wannan tambayoyin, ta first stage ne ko kuma ta second stage. Kawai za ka taɓa kowane kala haka. Bayan ka taɓa shi ne zai fito ma da shi haka. Yanzu misali shi ma nan za ga sun nuno Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. A nan ƙasa za su faɗa ma wace kalma ce a gaban Alif Lam Mim ko kuma wace kalma ce a farkon ayar da take gaban Alif Lam Mim. Misali ka iya taɓa zalika, tunda zalika ce farko ko in ce ita ce a gaba. Ga nan kamar yadda kuke gani a nan sun nuno min naci. Bayan nan za ka iya taɓa again, za ka sun ƙara nuno ma wani abun Alif Lam Mim zalika. Menene a gaba? Alkitab ne ko kuma alkhawf ko kuma bima ko kuma raji'un. A nan nan kuwa lura a cikin surar ko a cikin ayar zalikal kitabu ne, za ga alkitabu, sai ka taɓa nan za ga suna ma irin wannan tambayoyin. To haka zai baka dama har ka haddace wannan ayar ko in ce wannan surar insha Allah. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan application yana da matuƙar amfani.
Sannan kuma akwai hanyoyin da ku iya bibiyar su ɓangaren social media da kuma update na application ɗin. Saboda kada bidiyon ya tsayi, bari na tsaya iya haka. Amma wannan application ɗin matuƙa yana da matuƙar amfani. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku, ko da ace kana chatting ko da yaushe, sannan kuma in ka ɗauki wayarka, kawai burinka shine ka ɗauki wayarka ka yi cigaba da chatting. Abin da aka yi, da zarar ka fita daga WhatsApp ɗin nan ko kuma Instagram ɗin nan ko kuma sauran social media, directly kawai sai ka buɗe sura haka misali. Kana buɗe surar, kawai sai ka sa waya a security. Kana sa waya a security, da zarar ka dawo kana buɗewa, za ga wannan surar ta buɗe ma, ko in ce wannan Ƙur'anin ya buɗe ma. To ko da a ce kafin ka buɗe wannan message ɗin da kake buƙata ka buɗe na social media ka, ko ya aka ka buɗe idonka a cikin wannan surar ka kalli Ƙur'anin, za ka samu lada ko yaya ne. Ba ko da yaushe mu rinƙa ganin social ko mu rinƙa chatting a social media ba, amma kuma ba mu damu da abin da ya danganci addinin mu ba, sannan kuma da rayuwar mu baki ɗaya. Saboda haka ku share ɗin bidiyon ga dukkan al'ummar musulmi, domin idan kai share ɗinsa kai ma za ka samu lada. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe. Saboda haka na gode.